Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
To fa ana wata ga wata, yau dai zafafan kalamai da kuma dai fatonan asirai masu saurare ya biyo ta kan wato dai tsinannun shugabannin jihar nan na Sokoto da kuma dai Zamfara, kama daga kan ministocinsu da gwamnoninsu da jami'an tsaronsu, kan yadda aka tono yadda suke da alaƙa da 'yan ta'addan jihar nan ta Zamfara da Sokoto. Masu saurare, su ku gyara zama domin mu sada ku da Murtala Sada Sanna Sokoto, ku ci kalar zafafan kalaman da yake yi a cikin bidiyon nashi, wanda masu saurare a yanzu muke tafa da shi har ƙarshe. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin mu dangana gudanar rahoton nan, za mu so ɗin ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko. Shi mu kuma barka da kuma subscribe wannan mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To yanzu masu saurare, bari mu sada ku da Murtala Bello domin ku ji kalar wato dai abin da ke bayyanawa a cikin bidiyon nashi game da wa'annan 'yan ta'adda da kuma dai fa wanda suke ɗaure masu gindi. Masu saurare, yanzu dai ga Murtala Bello da abin da ke bayyanawa a cikin bidiyon nashi ne yanzu kamar haka.
Allah ya yi ayyuka ko bai yi ba? Ya yi ayyuka jihar Sokoto ko bai yi ba? Alu Magatakarda ya yi ayyuka ko bai yi ba? To muna kalubalantar mutanen Aminu Waziri Tambuwal da mutanen Ahmadu su zo su faɗa mana ayyukan da sun kai. Su zo su faɗa, babu abin da sun kai in ba sata ba. Wallahi Ahmadu bai ganin girman kowa in ba kuɗi ba. Wannan magana ina faɗin ta ina maimaita don ana nan ana ta tsegumi, ana ta maganganu a ɗaukan mai. To wani mataki za ku ɗaukan Murtala Bello? Kwanan baya kun ji ya tura yara ne, wai yara ne za su wa Murtala Bello raddi. To kila kwamishina ya beda bai samu ba, shi yasa ya kasu. To wani kwamishina ma ka samu abin da Murtala Bello ka samu? Ku bari in ba ku misali. Shi yanzu da yara ne sun ka gano shi ɗaya ka sata ke kusa abin da sun ka yi, rumbu na gwamnati sun ka buɗe sun haƙa shi kaya. Mai muhawara ya kai Murtala Bello kotu. Dukkanin ku in kuna son ku gano muƙarraban gwamna sun kwashi kaya, kowa ya zo suke CID. Ni suka ce mubahara ba dogo mai rodu ba, to sun ko barayin rodu. Kuma wallahi manyan muƙarraban gwamnati waɗanda ba ku tsammani su a ciki yanzu haka rodu yana nan, yana nan, yana nan suke CID. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Min kai suka sata? Macin rayuwa bala'i, kai ka san wallahi da ganin babba yayi sata ka san macin rayuwa na. Ya mace su ta kowace hanya, sai sun ka ce to mu zo mu buɗe rumbun gwamnati. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, da bakin lambatu har abin da ya kasa suna cikin wannan bala'i. Sai an ka ce to shi lambatu yana da immunity, bai kamuwa, ba yana kamuwa wurin Allah ba, Allah sai ya kama shi. Mu muna roƙon Allah, Allah ka gyara mana gwamnatin jihar Sokoto. Amma mutane suna kuka da kai Ahmadu, saƙon Murtala Bello kenan. Wallahi magana wai a ce ma ana tare da kai, mutanen Sokoto suna kuka da kai, ƴan siyasa suna kuka da kai, ƴan kasuwa suna kuka da kai, ƴan kwangila suna kuka da kai. To ballantana mutanen ƙauye, na faɗa ma wallahi in babu security ka zo gabacin Sokoto kashi za su baka. Saboda haka abinda muke cewa mutanen gabacin Sokoto, ku yi hankuri ku bar ma Allah, lokaci na zuwa. Ya zo ya yi muku rantsuwa da Allah, in kuɗin jihar Sokoto na karewa ga tsaro sai dai su kare. Tsakaninku da Allah ya kashe kuɗi ga harkar tsaro? Bai ma damu da harkar tsaro ba. Yan bijilanti da an ka ɗauko faɗa ma ya kama yi da su. Gabacin Sokoto ba a ɗauko yan bijilanti da Borno ba? To faɗa ya kama yi da su. Kuma abin da nika ce muku, kun san na taɓa tahowa nan ne faɗa muku, nace tsakanin gwamnatin jihar Sokoto da sanatan gabacin Sokoto akwai saɓani ko babu? Nace akwai saɓani, faɗa akai. Sun ka zo sun kai mai wuru-wuru, ya hito ya ce a babu saɓani nan wurin gaban faɗa muku ba. Nace muku wallahi sai kun gane su rana. Kun gane su rana ko ba ku gane su ba? Wallahi duk wanda ya rungumi ƙarya sai yayi kunya. Don haka mu abin da muka cewa mutanen jihar Sokoto, ko daga kowa sama ku yi mai hisabi. Babu wani ɗan APC, babu wani ɗan PDP, ku daga kowa sama. Duk wanda bai taimaki addini ba, bai taimaki mutanen ku ba, to kada ku jefa mai ƙuri'a ko shi awwa. Ko ba yi ma masallatai ya hanti a taimakon addini ba, tsakaninku da Allah ka yi ma masallatai ya hanti, masu son masu masallatai ba su iya sallah. Ku je ku bincika ku jiya, duk abin da kuka ji ana cewa ana ba masallatai ya tallafi ana kaza, babu ho ƙauyuka North and South na dan shi nika cewa Ahmadu kamata ya tsaya takarar bai cancanta ya tsaya gwamna ba, saboda North and South ɗaya shi ka ima. Kuma wallahi bari in faɗa muku, in dai North and South in ka waiwaya ka ga mutum 1000 bayan ka, To ka ɗauka baka tare da kowa. Wala ka samu mutum 10 ƙauye ya ka samu mutum 1000 North and South, saboda nan muna huce ya yanke saka. Wanda ka san an wa annabi wala su Abdullahi bin Ubay bin Salul sai da an ka zo hilin daga sun ka jaye haka waɗanda wala baka tare da kowa. Saboda haka Ahmadu, ranar da ta faɗi da ta riga ka faɗo. Amma muna roƙon Allah ya sa ka gyara. Allah ya sa ka gyara mu arabanka suna cikin bala'i, kuma waɗannan kaya da sun ka ɗiba ka sani farawa ta wallahi sun ga kai ka ɗiba kayanka ka kwashe kuɗi ka yi Abuja. Yanzu sakamakon saƙon da gwamnatin tarayya ta kawo gane, akwai wanda ya ga inda an karaba kowace jiha arewacin Najeriya an ba ta tirela 20 ta zo ta raba, wanda mun ce ba tirela 20 muka magana ba, gobawa ya mai da tallafin mai fetur shi muka buƙata. Gwamnoni sun kai shiru. Yanzu tsakaninku da Allah, waƙa tuwa ya ce an kawo waɗanda kuɗi jihar Sokoto? Waƙa tahuwa ya ce an kai waɗanda kuɗi Zamfara? Waƙa tuwa ya ce an kai waɗanda kuɗi Katsina? Waƙa zuwa ya ce an kai su Neja? To ina gwamnonin? Saboda haka kaji gwamnonin sun yi shiru kamar mi, kamar an aiki bako garin su, babu labarin komi, saboda manya-manyan kuɗi na nan sun taskace ƙarƙashin ƙasa. Dukkanin su abin da suka nuni wallahi 2027. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ka harin 2027 ya taushe wuyan talakawa da nufi yayi amfani da kuɗi, ya Allah, muna roƙonka ka kasai. Ya Allah, ka sa musu faɗan mulki, ka hana musu mulki. Ya Allah, ka jarabe su da son mulki, ka hana musu mulki. Ya Allah, muna roƙonka ka bar su da lahiyar su. 2027 mutum na gani a kai shi sararin samaniya a kasai don girman don darajar Alƙur'ani. Akwai wata magana? Saboda haka mai girma gwamna, ma'aikatan lahiya na jihar Sokoto, Murtala Bello ya faɗa musu su yi sujuda su faɗa ma Allah. Allah, wada mai girma gwamna yawa yaran ga Allah ka yi mai hakan. Wada duk yawa yaran ga Allah ka yi mai hakan. Ya Allah, in ya sa su bakin ciki, Allah ka sa ranar bakin ciki ne ta farko ke. Ya Allah, in ya faranta musu rayuwa, Allah ka faranta mai rayuwa. Allah, wada duk gwamnan Sokoto yawa mutanen Sabon Birni, Allah ka yi mai haka. Yawa mutanen Isa, Allah ka yi mai haka. Yawa mutanen Raba, Allah ka yi mai haka. Ya Allah, ka san suna cikin wani hali, Allah ka yi musu mahita. Akwai magana? Saboda haka wallahi in kuna da wani makirci ku kullo, Murtala Bello dai bai barin zaɓa. Wallahi kun sani, wallahi babu wani abu da nika bai gari. Wallahi inda buƙatar kaina akwai da Sokoto da Zamfara ko not ni tura, wallahi ana yi ma abin da nace a yi ma. Wallahi duk wanga abin da kuka gani yau, in nace ina son ganin Ahmadu ban minti 30 ban gane shi ba, kuma duk buƙatar da nake ina yi, amma wallahi ba ita buƙata. Ina buƙatar Murtala Bello, maganar tsaro mun ka tallata gwamna Ahmadu da shi, maganar tsaro mun ka tallata gwamnan Zamfara da shi, maganar tsaro mun ka tallata duk wani da mun ka tallata. Wallahi duk mai son ya ga cewa an samu zaman lafiya da Murtala Bello, kashi komi ya yi ma 'yan gudun hijira abin da ya dace, ya yi wani abu ga harkar tsaro ya gani, wallahi za mu taho mu yi mai addu'a mu ce Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafa shi. Wallahi in baka yi wannan ba, in ka hi karin kumallo girma, za mu tsone ma idanu, saboda ba mu yi komi gare ka.
To dai Allah ya kyauta, Allah ya sa kuma su ji su gyara, domin tabbas masu saurare, kada wa'annan shugabannin namu sai a ringa haɗa musu da zafafan kalamai da kuma dai fa tone-tonen asirai. In ba ka masu rai tabbas ba gyara wasu yana da matuƙar wahala. Masu saurare, da fatan cewa kuna jin daɗin wato dai labaran namu da kuma dai bidiyoyin namu ko da yaushe. Masu saurare, idan a baya fa baka mana subscribe ba, za mu so a yanzu duka mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaran namu ko da yaushe da mun ɗora. Masu saurare, kuma daga duka kuma fa da wannan ma kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo muku wasu labaran da misalin wasu 'yan lokutan. Masu saurare, mu huta lafiya. Allah sa kuma cika da kyau da imani. Amin summa amin. Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe da kuma da ya fa gama da duniya lafiya. Mu huta lafiya.